Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan yau ne farkon zuwanka, kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka danna mana subscribe. Idan ko baka yi subscribe ba, nan ma ka danna mana subscribe. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. A yau za mu yi muku darasi ne akan yanda za ku ajiye dukkanin wasu hotunan ku da bidiyon ku da file ɗinku da application, kai da komai da komai ɗinku, za ku iya ajiye shi akan wayar ku ya zauna ko tsawon shekara nawa ne ba zai ɓata ba. Wato za ku iya ɓoye dukkanin wasu abubuwan ku, bidiyoyin ku, hotunan ku, komai dai naku za ku iya adana shi akan Gmail za ku ajiye shi, ko kuma in ce akan wayar ku, ta inda ko da kun canja waya ko kun canja ta fa, kun wayar kun ta tashi daga aiki, ko kun sai ta kun canja wata ko dai wani abin, to za ku iya amfani da za ku iya dawo da dukkanin abubuwan da kuka ajiye su. Saboda haka kun ga wannan dama ce kuma wannan hanya ce mai kyau wanda ya kamata a ce duk wani mai amfani da wayar Android ya san wannan, domin yana da muhimmanci. Saboda idan kuka duba za ku ga wani lokacin mukan adana wasu hotunan mu ne, wasu bidiyon mu ne, wasu file mu ne, wasu application da dama wanda ba ma so waɗannan abubuwan a ce sun ɓata. To kuma idan ba mu yi amfani mun adana su ta irin wannan hanyoyin ba, sai ka samu sun ɓata. Misali, za ka ajiye su ne akan memory ko akan waya. In akan waya ne, wani lokaci ɗaya za a iya format na wayar ko ta kama wata matsala da sai an yi restore ɗinta ko wani abu. Kun ga abin zai ɓata kenan. Ko kuma in akan memory ne, lokaci ɗaya memory zai iya lalacewa. Kun gane ai. Haka kawai memory sai ku ga wani lokacin ya lalace ko tsautsayi ko faɗo. Ga su nan abubuwa da dama dai. To amma idan kuka yi amfani da wannan hanyar, to shine za ku adana abinku wanda ko nan da shekara nawa ne, muddin ba ku manta Gmail ɗinku ba wanda kuka yi amfani da shi, to za ku dawo da kayanku cikin sauƙi. Wannan hanya ita ce hanyar amfani da Google Drive, ko kuma in ce Drive na kan waya, wanda yawanci kowace wayar Android takan zuwa da shi. Sai dai da dama mutane ba a san amfaninsa ba. Wannan shine Drive, gashi nan wannan kuna ganin sa. Wannan shine Drive, kowace wayar Android takan zuwa da shi. Idan ma taka ta zo da shi ba, sai ka je Play Store ka rubuta Drive, za ka same shi, sai ka saukar da shi. To abin da mutane da dama ba su sani ba akan wannan application, yana da free gigabyte, 15 gigabyte. Kamar dai ace kana da memory 50 gigabyte, ko akwai memory akwai 1 gig, 2 gig, 4 gig, 8 gig, haka har 16. To shi kuma wannan 15 zai baka dama, ko kuma kamfanin Google ya tsamar ma da wannan application domin ya baka damar adana abubuwanka har na tsawon 15 gigabyte. Kun ga 15 gigabyte ai ya ishe ka ɗan ajiye wasu abubuwanka da kake masu muhimmanci da kake amfani da su. Idan ma storage ɗin bai ma ba ko space ɗin bai ma ba, 15 gigabyte ya ma kaɗan, to za ka iya sayan wani daga nan ka biya su kuɗi su ƙara ma. Saboda haka wannan ya rage ga mai amfani da shi. To ita wannan Drive gaskiya aba ce mai muhimmanci. Yana da kyau duk wani wanda yake amfani da wayar Android ya yi ƙoƙari ya kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ya ga yadda zai adana abubuwansa, wanda ko da ka canja waya, kowace waya ka canja takan zuwa da irin wannan. Idan ma bata zo ba, za ka iya zuwa ka yi downloading ɗinsa. Idan ma kuma nan ma downloading bai ba, ka iya shiga ta online www.drive.google.com, za ka iya rubuta haka ka je ka ɗauko abubuwanka. So sai dai kuma shi wannan application yakan amfani da data wajen ɗora abubuwan naka da kake so ka ɗora. So amma ba matsala ai, tunda dai za su adana ma kayanka har na tsawon lokacin da kake so ka je ka ɗauki kayanka. Dan ka amfani da data ka ɗora, ai ba wani komai ba ne, kai za ka adana abinka. Sannan bugu da ƙari, shi wannan application mai suna Drive ba iya nan kawai kai iya amfanin kanka ya tsaya ba. Idan ka ɗora kayanka, za ka iya copy na link ɗinsa ka ba wani ya je ya yi downloading abin da ka ɗora. Yanzu misali kamar wani yana daga can nesa ko wani waje haka, kuma baya haka kamar WhatsApp ko wani abin, ko kuma baka san yadda aka tura masa wani abin mai muhimmanci ba, ko abin yayi nauyi ko dai wani abin, to idan ka ɗora shi a Drive ka ajiye kayanka, to kuma wani can daga baya yake so ka bashi wannan abin, misali application ko kuma wani bidiyo ka adana shi a ciki, sai kake so wani ka tura mara wannan abin ya kalla. To kaga in kun yi nesa tsakanin kai da shi, zaka shiga ta cikin application ɗin, akwai abubuwan naka in ka ɗora, akwai inda zaka je ka ɗauko su, ka ɗauko link ɗin sai ka tura wancan. Da zarar ka tura shi kuma, da zarar ya danna zai ga application ɗin sai ya ɗauko, in ma hoto ne, in ma bidiyo ne zai gani. Idan kuna biye da mu a cikin waɗannan wasu application da dama da nke kawo muku su, ni ma ina adana su a cikin nan ne. Wasu sun jima shekara da shekaru a cikin ajiye su, ina adana su ne. To da zarar na tafi amfani da su, In inda zan nemo za su mun wahala ko wani wajen, sai in zo in ɗora su a nan, ko kuma suna kai wasu sai in turo link ɗin sai ku ɗauka. Wasu haka nake yi. To kun ga wannan yana da muhimmanci sosai da sosai. Amma akwai, duk da dai akwai hanyoyin da za ka ɗora abu a online kuma ka tura wani ya ɗauka, sai dai wasu hanyoyin na kuɗi ne. Akwai na kyautar, amma kuma na kyautar baya wuce wani kwana 80, wani 90, wani baya wuce wata 2 haka, 3, duk ba sa wuce haka wani sai su goge ma application. Amma idan ka ɗora a nan babu yanda za a iya goge, sai dai in kai ne ka zo ka goge shi ko kuma ka manta ainihin Gmail naka. Saboda haka yanzu bari mu fara. Da farko abin da ake buƙata, ka tabbata kana da Gmail account. Gmail account mun yi bayanin yadda ake buɗe shi. Idan baka gani ba ma ko baka iya ba, sai ka duba cikin wannan Hikima TV, ka ga playlist, akwai Gmail class, sai ka shiga. A nan mun yi darasin yadda aka buɗe Gmail da sauran abubuwa da ake da Gmail account. Saboda haka bayan ka tabbatar ka mallaki Gmail account, sai ka buɗe cikin shi wannan application kamar haka. Gashi nan zai buɗe, zaka jira shi haka sai ya buɗe. Amma kada ku manta yana amfani da data ne, zaka yi amfani da data, ka sa data. To da zarar ya buɗe zai kawo ka cikin nan. So ni nan abubuwan da na riga na ɗora su ne, shi yasa kuka ga haka ya kawo min haka. So amma ku da ke ba ku yi amfani da shi ba, zai kawo ku cikin nan ne haka, sai ku danna nan wurin. Da zarar kun danna zai kawo muku nan wajen, sai ku shiga, sai ku yi add na Gmail ɗinku, na Gmail ɗin da kuke so. Gmail ɗin ku sa Gmail ɗinku mai muhimmanci wanda kuke amfani da shi sosai, saboda ba zai iya ce kun sa wani Gmail ba wanda idan kuka manta shi kuma kun yi asarar kayanku. Kun yi asarar kayanku. Saboda haka ina mai ba da shawara ku sa Gmail ɗinku mai password mai kyau. In kun sa, to da zarar kun gama kun yi komai, to sai ku duba daga ƙasa nan ga inda aka yi wata plus, sai mu danna kanta kamar haka. Da zarar mun danna ta kawo mana inda za mu yi uploading, mu ɗauko abu kenan daga kan wayar tamu kenan, mu ɗora a cikin ita wannan drive ɗin kenan. Sai mu shiga upload kamar haka. Da zarar mun shiga upload za ta kawo mana nan. To nan kun ga nan da ke na yi shayin upload ne a baya, ta kawo ni kan Android application ina. Inda wani application da nake son ɗora shi a cikin ita wannan drive ɗin, to sai na duba in application ne. Idan ma hoto ne ko wani bidiyo, sai in shiga gallery na dai na kan wayar tawa, sai in duba shi. Gashi nan, sai in duba. To bana son na ɗora hoto ko application nake son ɗora misali. Zan je inda application ɗin yake, misali bari in dubo application haka. To yanzu misali ina son ɗora wannan blue chat ɗin, sai in danna kansa, gashi haka. To da zarar ka ɗora, to gashi nan yanzu haka, gashi nan na ɗora. To sai ka ɗan danna wajen in bai fara upload ba. Wani zai wai yana jiran WiFi ko, to sai mu taɓa wannan ƴar kibiyar haka in bai fara upload. Wani kuma direct zai fara upload. Kun gashi nan waiting to upload. To yanzu gashi nan yana uploading, yana uploading, yana hawa kenan, yana hawa, yana hawa, yana hawa, gashi nan. To yanzu gashi nan dai yana hawa, kuna gani. Ya danganta da ƙarfin network ɗinka. Kun ga dai ba shi da wani, amma kun ga ya ɗan tsaya saboda ƙarancin network. Amma duk babu wata matsala. Kawai dai ku tabbatar kuna da Gmail naku, kada ku manta password ɗinsa. Domin idan kuka riga kuka ɗora, to yana nan duk lokacin da kuke so. Kun ga kamar wannan tun 2000, tun February 19, kun ga kusan shekara. Kun ga ga wani ma tun wajen 2018 haka waɗannan. Su wannan abu tun 18 na ɗaɗɗora su. So kun ga yanzu waɗannan abubuwan ba sa, na riga da na ma manta da su. Saboda na riga na wannan amfani da su, ba na ma aiki da su. Amma yanzu kun ga ta cikin nan gashi kuma zan iya dawo da kayana. To yanzu shi wannan abin ya gama uploading. Bayan kun yi upload ɗinsa sai ku yi can ƙasa haka. To sai mu duba shi. Ni me masu sunan ne? Yawwa, ba bai ma je ƙasa ba, gashi nan da ke abin ki yana bin alphabet ne. Gashi nan kun gan shi, gashi nan blue chat ya riga da ya hau kenan yanzu. In hoto ne ma bari mu gwada hoto shi ma. Za mu shiga upload ne ma kamar haka. Mu je gallery ɗinmu. Mu je misali bari mu ɗora wannan hoton. Shi ma gashi nan. Yawwa, ga nan ma yana upload shi ma. Yawwa, gashi nan hoto shi ma ya hau. To yanzu gashi nan duk abin da ku ajiye haka za ku yi. In bidiyo ne ko ma mene dai in za ku ajiye, to haka za ku ajiye. Kuma gigabyte 50, 15 gigabyte ne, megabyte. Kun ga abin yana da yawa kenan, za ku iya adana dukkanin wasu abubuwan masu muhimmanci sosai da sosai. So kun ga idan kuma kun tashi za ku ɗauko shi, za ku dawo da shi bayan kun ɗora akan wayarku. Misali kun sake waya, to kawai yanda za ku yi sai ku shigo Kan drive ɗin wayar da kuka canza, sai ku je ku ɗora Gmail ɗinku da password. Kuna ɗora, ku ga dukkan abubuwan ku sun dawo kamar hakan nan da kuke ga. Za ku ga sun dawo. Idan za ku saukar da su ne, sai ku yi haka. Idan kun danna, to za ku duba download, ga download nan. Misali nan ku ɗan taɓa nan haka, ga download nan haka, sai ku taɓa. To abin zai yi downloading, zai dawo kan waya. Gashi nan ya sa notification zai download. Idan kuma wani za ku tura, kuke so ku tura ma link ɗin, to idan kun taɓa nan wurin kamar haka, a nan inda wannan ɗigo-ɗigo guda uku, in kun taɓa su kamar haka, to sai ku duba, gashi nan, ga nan copy link. Wannan copy link sai ku danna shi, zai yi copy. Sannan kuma idan kuna so abin ya yi aiki offline, misali ko da baya ba kwa wannan, misali ko kun ɗora kuna so ku yi aiki da shi offline, to za ku buɗe shi ne kamar haka nan. In kun buɗe shi, to babu matsala. Application ɗin da kuka ɗora ko abin zai gani ko da ba ku buɗe data ba a cikin wayar taku kenan. Shi kuma nan link sharing, sai ku buɗe, kun ba da damar yin sharing ɗinsa. Downloading kuma ku saukar da shi ko wani abin. To copy link kuma idan kun shiga, misali kamar kun shiga nan, sai ku yi copy link ɗinsa. To bari muku misalin copy link. Yanzu ga nan na yi copy link ɗinsa. To da zarar na je na tura wani, direct zai yi amfani da shi ya je ya kai shi ya yi downloading ɗinsa. Yanzu misali nan na tura wani, sai ya danna kansa, sai ya kawo shi cikin browser, ko kuma sai ya kwafo shi, da ya kwafo shi sai ya zo browser sai ya sauke. A ƙaddara ka tura wani kenan. Bayan ka tura, kun ga yanzu wannan shine link ɗin, gashi nan. Bari mu zuba haka. In ka zuba, ka danna misali go haka. Wanda ka tura in ya kwafa, ya je browser sai ya zuba kamar haka. To bari mu jira shi ya buɗe. To kun ga gashi nan ya buɗe. A sunan application nan Blue Chat. Kawai download zai danna. Yana danna download kamar haka, sai kawai yayi download ɗinsa direct, babu wata matsala. Yanzu bari mu jira ya fara download. Kun ga gashi nan, kawai sai dai kai save ɗinsa inda kuke so. Kun ga kenan da wannan abin za ku iya tura wani link ɗin ya je amfani da shi, babu wata matsala. Ko kuma abin ku za ku iya adana shi ko nan da shekara nawa ne, ba zai ɓata ba. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasi na yadda za ku ajiye dukkanin wasu abubuwan da kuke amfani da su a wayar ku ta yadda ba su ɓata ba ko da za su ɗau lokaci mai tsayi, kuma ko da kun canja waya ko dai wani abin. Ƙarshen wannan darasi kenan. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci. Hikima TV. Ku yi liking idan wannan bidiyo ya burge ku. Sannan muna roƙon da ku yi sharing ɗinsa, ku tura, ku taimaka ku ɗan tura wasu domin wasu su ma su amfana. Duk wani mai wayar Android ya kamata a ce ya san muhimmanci da kuma amfanin wannan application. Mun gode.